Ba. Ba biliyan 3 ba, wallahi tallahi sun kai biliyan 100,000 sai mun kashe shi. Wala bai sai ba kai ba ma bai isa yawa ba, a gidansa ma bai sai zauna ba. Da aka sako ya kai masa, in shi mahaukaci ne ya sani. Kuma ya kamata ma gwamnatin Sokoto ita ma ta yi hatara, yana so ya buɗo mata fitinar da za ta fi ƙarfin kowa. Wallahi taɓa Musa Luku a Sokoto fitina ne wadda za ta yaɗu ma. Dan ko mu ba za mu bari ba. Wallahi tallahi za mu kai ɗauki. Kuma muna da abun kaiwa ɗaukin. Ana shine gaskiyar magana. In gwamnatin Sokoto bata sani ba ta sani. Yawwa. Ko dai ki ja masa kunne, ki daidaita bakinsa, ya san me yake faɗa, ko kuma to shikenan ya buɗo ƙofar. Yawwa. An yi mana ɗaya mun gani, an yi mana biyu mun gani, ko ba yi ba? To tun da wannan ya fito ya faɗa, ai waɗancan ba mu san wanda suka yi ba. Ko ikirari ba su yi ba, amma tun da wanda ya fito ya faɗa, to shikenan, ga fili ga mai doki. Go ahead. Hausa suka ce wa shege ka fasa. Ko ba gaba ne? Bismillah. Go ahead. Continue. To faɗan da suke ta yi kenan. Cewa ba a roƙon mai kabari, ba a roƙon mai kabari. Wa ake roƙo? Allah. Shi kansa mai kabarin yana buƙatan addu'anmu ne. Tunda shi damarsa ta riga ta kubce masa, mu muke da dama yanzu. Kamar yadda mu ma kwana tashi dama mu da ta kubce. Sai dai mu nemi 'yan bayanmu. Ba roƙon mai kabari, ko waye shi kuwa, ko annabi ne, ko sahabi ne. Amma 'yan bidiya ba san haka ba. 'Yan bidiya ba san haka ba. Allah cewa yi ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni in sa amsa ku, bai ce mu roƙi manzon Allah ba. Manzon Allah shi ma bai ce a roƙe shi ba. To kuma wa za a roƙa? In dai ba roƙi manzon Allah ba, to wa za a roƙa? A roƙi wani? A roƙi shehu? Shi na shi Malam Musa Luko yake cewa da roƙon Shehu ɗan Fodiyo da roƙon Lata da Uzza duk uwar ubansu ɗaya na. Wagga shi batu, wagga shi abbatu, wala gaskiya ta wannan. Yau dan koma Sakkwatanci. Wala gaskiya ta tsantsanta. Me a bambanci tsakanin roƙon Lata da Uzza da Shehu ɗan Fodiyo? Wala ba bambanci. Duk ɗaya ne, duk shirka ce, duk kafurci ne. Allah, duk shirka ne, duk kafurci ne. Ba bambanci. Kowaye kuwa aka roƙe shi wanda ba Allah ba, an yi kafurci. Allah ya ce, wala ya amurkum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba ay amurkum bil kufr ba'da idh antum muslimun. Allah ce ba mu ce ku roƙi annabawa ba, kaji? Ba mu ce ku roƙi annabawa da mala'iku ba, ku bar Allah. Allah ce kuna jin za mu ce ku da yin kafurci bayan kun zo musulmi? A ya murkun bil kufur, Allah mu ce ku da yin kafurci? A yi roƙon wani menene? Kafurci ne da ayan Qur'ani. Sai yasa manzo Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad min ba'di. Ce Allah kar ka mai da ni in zama gunki ana roƙona, ana bauta mini. Sai yasa Allah ya kare kabarin manzo Allah, ba roƙonsa. Ba roƙonsa. Ba a tawassuli da jahin manzon Allah. Musa Luko da suka ce Shehu Usman dan Fodiyo yayi kuskure da ya kawo maganan jahi, kuskure yayi. Sai mu ce Allah gafarta masa. Ba za mu zage shi ba, mun yadda da shi ma. Littafansa sun kai 10 muka karanta ana na dan Fodiyo, wanda lokacin da muka karanta ma yan bidi'an Bauchi ma ba shari suka dinga yi ba, suka je gidan rediyo waya hana. Littafan dan Fodiyo wanda muke karantawa fa, da yan tijjaniyansu da kadirawansu da munafukan Ahlus sunna din, ka san duk abin ɗaya ne, duk abin ɗaya ne. Abin da ake musu a Sokoto shi ake mana a nan, ba bambanci. Alkufru millatun wahida wal bid'atu millatun wahida. Da yan bid'an Sokoto da yan bid'an Bauchi ba bambanci, da munafukan Sokoto Ahlus sunna da munafukan Bauchi Ahlus sunna duk ɗaya suke. It's the same system, it's a single system, ɗaya ne.
Makircin da aka yi musu haka da aka dinga yi mana. Amma alhamdulillah sai da muka yi littafi na bawadi wajen kusan 10 muka sauke su kowane daga min alifi ila ya'ihi, A to Z. Ashe mu ne masoya Ɗan Fodiyo, muke bin karantarwansa. Ya hana roƙon mai kabari, amma ba hana ziyaran kabari ba. Kai musu addu'a, su da kai musu addu'a, ba ka roƙe su ba. Kuma ba a gini akan kabari. Hadisai ga sunan ingantattu. Sai da ma manzo Allah kira shirarul khalqi, idza mata fihim nabiyyun banaw ala qabrihi masjida. Suna shirarul khalqi. Wa sawwaru alaihi suwar. In wani annabi ya mutu sai su yi hoton su gini akan kabarinsa, su gina masallaci ko wajen ibada akan kabarinsa. Manzo Allah ce suna shirarul khalqi. Imam Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito. Shirarul khalq, mafi sharrin halitta, suna gini akan kabari. Shi Ɗan Huɗu ma ya hana, Abdullahi ma ya hana, duk sun hana gini akan kabari. Amma gashi an zo an yi musu, an zo a ce an ce a gyara, ko miyagun malamai sun tashi da fada, za a toshe musu hanyar cin abincinsu, za a toshe musu. Mutum wani damuwa da ya ce ka tafi kabarin Ɗan Fodiyo ka je ka yi wasila da shi. Wasila da wa? Wasila da wa? Ba yi da annabi ma a yi da Ɗan Fodiyo? Wai ba Sakkwace ya je aikin haji, da ya je sai ziyarci manzon Allah, sai ya ce wagga da ke cikin ramin ga hunhurumin ramin ga shi da ashehuwa aggaba. Tambaya yake a gaya masa, wanda ke cikin hunhurumin ramin ga da shi da shehuwa aggaba. A kai ba Sakkwace kana kwakwanto da manzon Allah shehuwa baka san wa gaba ba? Ta kun ji wanda shi da shehuwa aggaba. Ka san wannan bata ta kai iyaka? Ai ba Sakkwace baka san gaba ba. Allahul musta'an. To mu mun san gaba, ku a wurin kuwa an gaba manzon Allah ya fi kowa, kai sabonsa masu an gaba. Ko gane ba ne, ba su da kwatankwaci, ba su da misali, ba su da daidaito. Ba su da daidaito. Manzon Allah ya tsere ma shehu fintin kau, ba ma da haɗa su ba ma. Shehu ma da manzo Allah ke gadara, in ba manzo Allah ba shehu, ko akwai wanda ya zo da addini har kana cewa an gaba? Wai tambaya yake a bashi amsa. To kun bashi amsa ko? Manzo Allah shi an gaba. Eh? Eh? A to muka mun bashi amsa ai. Manzo Allah shi an gaba, ya tsere kuma. To jahilci shegin abu ne, kuma laifin malamai ne fa. Wallahi laifin malamai sun ki karantar da mutane tsantsan addinin da manzon Allah ya zo da shi, sun ki karantar mutane tsantsan da aqidan Shehu Dan Fodiyo ya mutu akan ta. Wallahi sun ki, sun kama hayaniya da shirme bidiyoyi. Shehu Dan Fodiyo muna masa kyakkyawan zato, kai ba shi ba, wadda ma ake dangana Dan Fodiyon zuwa gare shi ake ce yana ɗariƙarsa Abdulkadir Zailani, ana masa kyakkyawan zato shi, ana daga cikin malaman sunna. Duk wannan hayaniyar da ake a bayansa Dan Hodi Sidi Abdulkadir bai san da shi ba, hayaniya ce kawai ta yan bidiya. Yan annabi Isa Allah ne, ko ba su ba ne yan baya? Isa dan Allah ne, shi ya faɗa? Annabi Isa shi ya ce shi Allah ne, shi ya ce shi dan Allah ne, shi ya ce ɗayan uku ne. To haka ake Abdulkadir wannan kage kagen. Ka duba littafin sa Algunya, da ka san cewa lalle malamin sunna ne. Ina da shi volume 1, volume 2 ne. Haka Dan Fodiyo ana masa kyakkyawan zato. Kurakuransa Allah ya gafarta masa, abin da ya daidai Allah ya saka masa. Kuma ma ba malaman Sokoto ba ma, ga wata matsiyaciya nan ba Yahudiya ta zo ta tsine wa Dan Fodiyo, me kuka ya kai a wata tasha wai Jaruma Hausa, kullum sai ta zage, sun zage shi. To me kuka ya kai? Me kuka yi dan a gano su a kamo su a hukunta su? Me kuka yi ku Sokotawa? Sai masu ci a daina bautansa, a daina kiransa, su ne suke da laifi, su da za ce za a hau ruwan cikinsu. To ku hau, bismillah.
Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Ko ba haka ba ne? Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. In za ku bar 'yan bidi'a su tsokano rikicin da zai game arewacin ƙasar nan, ku bar su tsokano. Ka san su matsalan shugabannin ƙasar nan, musamman 'yan siyasa, suna kallon fitina ƙarama za su batta sai ta zo ta buyaye kuma ta fi ƙarfin kowa, ta shiga gidan kowa. Ko ba haka ba ne? Boko Haram kafin ta fito sai da na shekara guda ina magana, ba wani shashashen ɗan siyasan da ya ce har ta zo ta ɓalle. Ina ke cewa an fa ta ɓalle za shiga gidan kowa, suka yi banza da ni. Shekara guda na yi, ko kuma shaida ba ne? Kusan shekara 2 ma, shekara 2 na yi a nan. Allah ya tsinka da ni hango na abu, na ce za ta shiga gidan kowa, kuma yanzu ta zo ta shiga, ga ta nan har yanzu tana ci kuma ba a san ƙarshen ta ba. Suka yi shiru, ba ruwansu su lokacin da.